Mu dai kan yanzu tambaya yanzu ake fa aina tazhabun? To wai ina ma aka yi ne yanzu tukunna? Eh, ina ma aka yi yanzu? Ku dai da shaida ne, nan masallacin kafin zaɓe da shekara ɗaya babu bayanin da mai ba hujumin da ba a yi mana ba. Muna ta jin maganganun banza na mutane, haka maka haƙuri. Shi ɗan arewa, mutumin nan yankin nan, in za ka mai abu sai dai ka yi dan Allah kawai. Amma wannan fa bai sa fa yanzu halin da aka tun da ake samun canje-canje, ba a taɓa samun canjin da aka samu ba a cikin shekara ɗaya. Mota fa ga ta nan, wannan Highlander fa, kafin ƙarin kuɗin man nan fa, in mun tura gidan mai fa bai kai 15,000 abin da take sha, amma ne sai mun tura da naira 50,000 da wani abu. Abin da kake siya dubu bai kai 15 ba ya koma 50,000 da wani abu. Sau nawa yanin ku? Sau uku. To sai ka duba ka gani, kai kuma abin da kake samu sau ukun yanin ku, ko hanyar ma ta ƙara matsewa ne. To sai ka duba ka gani, gaba ɗaya malam mutanenmu ba su san ciwon kansa ba. Yanzu ku duba ku ga rigimar da ake ta yi a Kano akan sarauta. Sarautar nan fa da ake ta rigima a kanta ba, tun 1980 wani abu ma aka riga aka. Yanzu nan jiya nake ganin wata ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakunan nan, aka turo min menene hoton bidiyon ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ɗauka kahirata. Kuma wai yar wani sarki ne daga cikin sarakuna fa a nan ƙasar. Shine na ga wani yayi rubuce ce, to gaskiyar magana kan a nan gurin boko fa kan ta riga ta yi illa. Eh, bari ku ganta. Ai wallahi sai na nuna Qur'ani ido 60, sai na nuna. Bari ku ganta yanzu dan Allah. Wannan da aka ɗauka irin arnan nan ne.
And Kano Emirate, as you can see, is incredible and iconic emirate in the history of Africa.
Ku duba ku gani. Wannan ko a kafiran ma ba ta kama da kafiran arewa ba.
Man who made history in this incredible
Eh. Yar wani sarki ce daga cikin sarakuna a nan arewa.
Definitely going to be thought-provoking and a powerful tale. So that's why I embarked on this journey.
Ku duba ku gani dan Allah.
And Kano Emirate has You can see it's incredible and
Kuma daga Kanan ne. Ni dai ba zan faɗa ba ko ƴar gidan waye, wanda ya gani a haka ya gani.
To tell the story of a man who made history.
Yawa. Ya sa muka faɗa masa, muka ce billahi lazi in ba su koma yanzu, wanda ya yi ɗansa irin wannan tarbiyyar, ina maganan addini?
Powerful tale.
Ku duba ku gani.
So that's why I embarked on
Dala wannan ba su ci amana 'ya'yan da suka haifa ba.
And Kano
Ka dai san wannan maganan addini, maganan addini salamun qaulan min rabbir rahim.
you can see in the history of Africa.
Eh.
So having to tell the story of a man who made history this incredible city and this
Saboda Allah fa. To ku duba ku gani yanzu. An zo tun daga 19 ko da 84 ba aka ce an cire sarakuna daga constitution ɗin Najeriya, ba masu a tsari, ba su da kowane irin activities ba. Wai matsayinsu kaɗai wai na masu ba da shawara ne akan al'adu. Kuma ita shawarar nan ko ni zan iya ba da shawara fa, shine aikinsu. To ku duba ku gani abinda a constitution ba su da wani activities a na ƙasar. Mu ne muke mutunta su saboda muna kallon asalin abin da ya kafa su addini ne. Eh, to yanzu ku duba ku gani yadda mutanen can, abin da ya kamata mutane in ma rigima za su yi, su yi rigima ba akan shi suke yi ba, sai abin da ba akan shi ya kamata su zo su yi ta tada jijiyar mai ba wuya, sai a zo akan shi ake ta tada mai tada jijiyar wuya. Ku duba dan Allah ku gani. To wanda aka yi wa mutanen yankin nan a ko gobe maganan siyasa ta taso, yawa da mu fito za mu ce a zaɓuwa ne bisan abin da muka gani na nagarta da abin da mu ma muka gani na abin da zai zama mana mafita. Yawa, dan ni ba kafar gawa ba ne da sunan arewa arewa. Yawa, ba kafar gawa ba ne. Ba yadda za ka yi ka zo kana wa mutane abu kullum, amma mutane ba su san ciwon kansu ba. Kai ƙoƙari kai sacrifice, ka saka rayuwarka cikin haɗari, su kuma sanda haɗarin zai taso maka, wani ma zagin ka yana cewa ai dama daga cikin matsalar ka, ka cika magana akan da abin da ya taso. To na me? Akan me? Eh, yawwa, wanda ka yana faɗa wannan ba mamaki watakila in mun ga.
Mu canza mu wani gurin, sai mu wani gurin, gwargwadon yadda muke ganin maslaha. Farko tukunna wacce ta shafe mu, ba taka ba, dan ba za a yi katilan makatulan ba. Yawwa, a zo a yi ragas a faɗi, kai ba za ka iya taimakon kowa ba. Sannan wanda zai taimaki mutane, ku kuna kallo a kai kowa ƙasa, kuma ku babu abin da za ku iya. Ai akwai mutane muhimmai masu muhimmanci a nan yankin da kowa ya san sun wakilci al'umma, amma lokacin da ake taba su ko aka yi musu wani abu, da Allah mutanen mu na tashi su irin wannan rigimar a tada kura? Suna tashi? Yanzu lokacin da Gudaji Kazaure ya ɗauko maganan cashless policy nan, kafin ya zo ya faru, ga abin da ke faruwa a Najeriya. Ina ma a ce idan a yankin nan namu irin wannan rigimar da aka tara a Kano yanzu akan waɗannan mutanen, ina ma a ce duk lokacin, ba muna goyon bayan rigiman ba ne, amma dai a yi wani abu da zai nuna cewa wane wakilin al'umma ne, ana tare da shi. Dan Allah, an karfafe shi ko ba karfafe shi ba? To sai kowa ya koma sai ya zaman shi. Sai abin da bai kamata a kan shi mutane su rigima ba, sai ga an koma akan wa, akan shi ake rigima. So Malam Ali yana nuna.